An ce ka ce.
A kacan kace dai shugaba Tinubu ya girke daftarin kabakin kasafin kuɗin 2024 gaban zauren majalisa na naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 27 da miliyan 500,000. Da ciki ya ce akwai bashi da za a sassako wa Najeriya da ƙasashen kyata naira miliyan dubu sau dubu bakwai da miliyan 800,000 da ya ce akwai tsare-tsare na tabbatar da rage hawan farashin abinci.
Tuni da aka ji gwamnonin tarayyar Najeriya sun amince da a turawa ko ce karamar hukuma kuɗin ta na wata-wata kai tsaye ba tare da ya biyo ta asusun gwamnatin jiha ba. Hakan kuwa na zuwa ne bayan da ƙungiyar mataimaka shugabannin ƙananan hukumomi ta tarayyar Najeriya suka rubuta koke ga shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Sai dai ta kuwa ƙungiyar nan ta malaman jami'an tarayyar Najeriya ba ta samu amincewar kotun ɗa'ar ma'aikata ta tarayyar Najeriya ba akan kudurin buƙatar gwamnatin tarayyar Najeriya ta sakowa ma'aikatan ta kuɗaɗen suna albashi na lokacin da suka ƙwace suna gudanar da yajin aiki na tsawon watanni 8 a shekarar 2022.
Da alamu dai fargaba da dukan uku uku na kira da 'yan Najeriya kan tsoho da sabon kuɗi a Najeriya ya kawo ƙarshe domin kotun koli ta samu girbin gaggaban hukuncin da aka yi lokacin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ta ce a ci gaba da kace kowane kuɗi kawai sadidan. Amma ita zauren majalisar dattijan Najeriya za ka fata ita banki maganar gaggaban da ake neman yi wa kuɗin dokar zaɓen 2022.
A ƙarshe da shi ma an ji tsohon babban hafsan sojin ƙasan tarayyar Najeriya Theophilus Danjuma yana mai zargin tsohuwar ministan man tarayyar Najeriya Diezani Alison Madueke da ya ce ta yi fice da kwarewa wajen aikata cin hanci da rashawa, inda yake mai kara da cewa Diezani ta kafa mummunan tarihin danne kuɗaɗe a ɓangaren man fetur ɗin tarayyar Najeriya da ya ce har yanzu ma dai ba a samu wanda ya kai ta ba. Can kuwa shi babban sufeto janar 'yan sandan tarayyar Najeriya Bullai yana mai faɗin cewa wani lokaci fa sojin tarayyar Najeriya sukan aikata aiki ne kamar irin na yayan ƙungiyar Boko Haram, saboda yadda suka kai wani farmaki suka kashe sufeto na 'yan sanda a shalkwatar rundunar 'yan sandan da ke jihar Adamawa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Mazaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Laraba na 3109 tantan. Asalin da ake ta sarka-sarka da sukuwan su kwanar su ƙone yadda ake dadumar waɗanda suke toga da sililin masu janya kana taci da rashawa. Alkalma da yake nunar da cewa maganar yaƙa tace rashawa na ƙara yin ƙasa kamar da Najeriya ke kashe ƙasa cewa ba za su je garin toga da silili a damke su ba. Ya sanya majalisar da ta Najeriya fara garan bawulo kudurin dokar na toga da silili. Da cota ta leka ne ta ga tarin tulin matsaloli a cikin shi. Dole ta yi mar garan bawul domin shi ma dai wanda zai toga da silili a sanya ma rigar kariya. Ya kuma dace da zamani da yanayi da ake ciki domin su ma dai masu dadiman kana taci rashawan suna kaffa kaffa da masu toga da sililin da suke masu tsare-tsaren da suke fadawa ciki. Caku a gefe guda tsohon jagora na hukumar shirya zaɓe mai zaman kata ƙasa Farfesa Tahir Jega ne ke ci gaba da warwara kan tafiyar hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasar da ya ce ya kamata dai cikwikwiyar da aka yi wa hukumar a ɗan warware ta ta samu sa'ida, musamman dai idan aka yi la'akari da yadda ake jagoranci hukumar, musamman dai fitar da tsare-tsaren da ya kamata ya dakatar da yadda 'yan siyasa ke buga 'yar galla-galla daga jam'iyyu zuwa jam'iyyu. Domin haka ne kawai zai daƙile irin yadda 'yan siyasa ke wasa da alƙalin ma na kawuna al'umma. Da ƙashen kashe dai akan bai 'yan Najeriya ne su kwanci daga burgumaman murkusuzu na rikita ta rikitan gwamna da mataimaki a jihar Ondo. Alkalma da ke nuna cewa majalisar dokokin jihar Ondon Bata faru ta karkare daga fafutukanta na ganin ta tsige Aiyedatiwa da ya jefa da shugaba Tinubu da ake ganin cewa ruwa ta sha ba. Domin dai majalisar dokokin jihar ta Bila Laraban tana tabbatar da cewa magana fa na tsige Aiyedatiwa a matsayin mataimakin gwamna ba fashi tun wuri ma ya kamata ya ajiye madafi ikon shi a matsayin mataimakin gwamna. Sai dai rahotanni daga bi bayan zaɓukan da suka gudana, musamman dai jihar Kogi, na nunar da cewa magoya bayan jam'iyyar SDP na ci gaba da ƙeƙashe ƙasan nuna bara da cewa ba za su lamunci sakamako da hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta fitar ba. A da yagi yayin jam'iyyar SDP suna buga zanga-zanga a fadar gwamnatin jihar Kogin da nuna da cewa ba su lamunci yadda gwamna Yahaya Bello yake digiri-digiri na sauye-sauyen wasu alkalima na kayan da aka yi amfani da su a zaɓen gwamna jihar Kogi ba. A daka waɗannan kaya, a cewa jam'iyyar SDP, kamata ya tattare duk kayan da aka gudanar da zaɓe da shi, a mika su zuwa birnin tare Abuja, domin da ya jam'iyyar SDP ba ta da amanna cewa a hannun Yahaya Bello waɗannan kaya za su zauna da sa'ida. Caku a gefe guda, zauren majalisar wakilai tare Najeriya daidai alkalima kina da cewa ya zaɓi jagororin da za su jagoranci majalisar, musamman da ta ɓangaren shiyoyi. Da kakakin majalisar wakilai tare Najeriya ya ce tsohon mataimakin kakakin majalisar Ahmad Idris Wase shi ne zai jagoranci 'yan majalisa da suka fito daga arewa ta tsakiya. Sai da Muktar Ali Betara zai jagoranci 'yan majalisa da suka fito daga arewa maso gabashin ƙasar nan. Sai Honorable Sada Soli zai jagoranci 'yan majalisa na wakilai da suka fito daga arewa ta yamma. Sai da James Abiodun Faleke zai jagoranci 'yan majalisa da suka fito daga yankin kudu maso yammacin ƙasar nan. Sai ɗan majalisa Iduma Igariwe zai jagoranci 'yan majalisar wakilai da suka fito daga kudu maso gabashin wannan ƙasa. Sai da Honorable Frederick Abedi zai jagoranci 'yan majalisar wakilai da suka fito daga yankin kudu maso kudancin wannan ƙasa. Wannan dai a cewan kakakin majalisar fafutuka da na tabbatar da garcewa an samu dama na tattauna batutuwa da rage cunkoson da ake samu wurin yanke matsaya kan wasu manyan batutuwan da suka shafi shiyoyin wannan ƙasa. Kuma dai an ji tawagan 'yan majalisa da suka fito daga yankin arewacin ƙasar nan sun gamgabe suna mika ƙoƙon bara ga shugaba Tinubu cewa ya dubi jalla. Wutar lantarkin da aka yanke wa ƙasar Nijar sakamakon matsalar juyin mulki, a dawo mata da wutar lantarkin. Domin dai al'umma ne 'yan uwa maƙautan Najeriya da bai kamata ce an bar su cikin waba'i na rashin samun wadataccen wutar lantarkin da suke kwankwada ba. Daga jihar Nasarawa kuwa, sakamakon hukuncin kotun ɗaukara tare Najeriya ne sanya jam'iyyar PDP da magoya bayanta suka fantsama tituna suna nunar da ƙorafinsu na cewa ba su lamunci hukuncin da kotun ɗaukara tare Najeriya ta yi ba na bincike musu nasarar da kotun sauraron karakin zaɓe ta ayyana wa PDP da cewa ita ta lashe zaɓen gwamna a jihar Nasarawan. Amma kotun ɗaukara tare Najeriya ta ce akwai lama a hukuncin. Masu zanga-zangan sun ce su da dai muradi ne a yi adalci wa jam'iyyar PDP da ɗan takaranta, domin dai hukuncin da kotun ɗaukara tare Najeriya ta yanke fa akwai kadabkara a cikin shi.
Sire can kuwa shi tuna kaji tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kogi a zaɓen da ya gudana a ranar 11 ga watan Nuwamban nan na jam'iyyar PDP, Sanata Dino Melaye, yana mai tabbatar da duniya ne cewa ko kaɗan da shi ba zai kalubalanci nasarar zaɓe ba da jam'iyyar APC ta samu a kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe, saboda yana mai ganin cewa ma dai ko da ya je kotun sauraron ƙararrakin zaɓen duk sun makar, saboda dai jam'iyyar APC ce take bayar da umarni. Haka kuma an je Sanata Dino Melaye yana mai ƙara jefa zaren zargi ga ɓangaren shari'a na tarayyar Najeriya da ya ce baya cin gashin kansa. Idan ma dai za a iya tunawa, tuna da hukumar zaɓen tarayyar Najeriya mai zaman kanta ta ƙasa ta INEC ta bayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Usman Ododo a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan da aka gudanar a jihar ta Kogi. Yana mai ƙara jaddadawa 'yan Najeriya cewa idan dai har za a ce ɓangaren shari'a da 'yan Najeriya suke da sa ran cewa shine mataki na ƙarshe da za kwato musu dukkan 'yancin su, ba shi da ikon da zai zartar da hukuncinsa, to babu dalilin da zai sa ya ɓata lokacinsa wajen kai ƙara kotun ta saurara ƙararrakin zaɓe.
Ɗan Najeriya da ya hango Dino Melayen Kogi yana hidin shi ba zai je kotu ba, a ɗaura gashi gwaɓa da igiya ja yayi. Ayyara ta Ta, za ka yi wa lauyoyi baƙin ciki kenan, ai ka ɗan je kawai zuma lauyoyi su ja wani abu, amma ka ce kaya da kari, ai bai ba mallam. Haka duk wanda aka kada yake ƙoƙari ya tattara ɗan raguwa abin da ke aljihu, ya je gaban kuliyar ko a dace. Ta Najeriya ya ce ko da yake na uku ba ka zo, ba ma na biyu ba, kaga kuwa na biyu ma ja yayi ya yafe, bare kuma na uku maka mallam. Sai dai an cuci ba Najeriya, amma magana na zahiri hujjoji ne babu kwarara. Ta Najeriya ya ce har na gano in ya sauke yana dariya yana neman tuntsirawa. Ta yake ta yaro kyau take ba ta karko.
Daga can karamar hukumar Soban jihar Kaduna kuwa, a ci gaba da barbaje ayyukan roman demokuraɗiyya da ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya mai wakiltar karamar hukumar Soba, Injiniya Suleiman Yahaya Richifa, ke yi wa al'ummarsa. A wannan karan kuwa an hangi Injiniya Suleiman Yahaya Richifan ne ya tattaro ɗaliban da ke karatu a manyan makarantun gaba da sakandare kimanin 200 da ya raba masu kuɗaɗen tallafin karatu naira 30,000 30,000.
To kafin in ci gaba da bayani, zan so in ga yawan mata da suka sami tsallake wannan screening da scholarship. To ku zauna, na yi wannan ne saboda in gane mata nawa ne suka samu tsallake wannan screening a cikin wannan tallafi da za a ba da. Domin malamai suna nuna mana cewa idan ka ilmantar da 'ya mace, ka ilmantar da al'umma ne masu yawa. In kuma ka ilmantar da ɗa namiji guda ɗaya, to shi ka ilmantar. So ina so in fara da roƙo ga iyaye. To Allah mu sanya ido ƙwarai da gaske wajen karatun 'ya'ya mata. In ka duba percentage ɗin, duka duka matan ba su wuce wato kashi 20% na yawan ɗaliban da za su amfana ba. Ilimi shine ginshiƙin rayuwa. Duk al'umman da a ilmantar da ita, to za a ga suna zaune lafiya. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ga ya dace mu tallafa ma ɗalibai don su ci gaba da karatu. Bisa ga report ɗin da kwamiti ɗin Profesa ɗin ya bamu, akwai ɗalibai sama da 200 da za su amfana da wannan tsari. Kowannensu zai amfana da kuɗi 30,000 insha Allah. Wannan kwamiti da ta tantance ɗalibai, bisa ga umarnin da muka ba su shine babu bambancin siyasa, babu bambancin addini. In dai kai ɗan asalin ƙaramar hukumar su ba ne kuma kana karatu, duk da dai mun takaita abin, mun ce a ba 'yan final year saboda mun fahimci su suka fi kowa buƙatuwan tallafi a wannan lokaci. So zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ta musamman ga wancan 'yan kwamiti da suka yi aikinsu, domin sun yi ƙoƙari, ba su sanya bambancin siyasa ba, ko wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba. Muna godiya ga wancan kwamiti ƙarƙashin jagorancin Profesa Dinya. Allah ya saka da alkhairi.
Daga bisani ne shi ma aka ji shugaban kwamitin tantancewa da bayar da tallafin na ɗalibai, Farfesa Lirwan Dinya, da shugaban ɗalibai na karamar hukumar Soba, Kwamar Jibrin Kasimu, suna mai bayar da bayani akan matakan da suka bi na tantance ɗaliban da suka samu wannan tallafi.
Lokacin da shi memba ya gayyace mu a matsayin waɗanda yake so mu jagoranci yadda za a ba da wannan tallafi, a wannan gaba muka gayyaci shugabannin ɗalibai, muka fahimci wanne gaba ne na ɗaliban da suke karatu suka fi buƙatan a ɗan agaza musu don su ƙarasa karatunsu ko kuma karatunsu ya ci gaba. Suka ba mu ɗaliban da suke gaba ta ƙarshe, musamman waɗanda suke HND, NCE da kuma National Diploma. Su ɗaliban nan a kowane ward suna da wakilai. Muka ce su zaƙulo mana ɗaliban da suke gaban ƙarshe na karatunsu su kawo mana, su kuma karɓi takardunsu na shiga makaranta da sauran muhimman bayanai. Sai muka koma muka bi makarantun. In an ce kana karatu a Maiduguri, we have a link, muna da link ɗin da muka tabbatar da eh, a Maiduguri nan kana yi kuma kana wannan ajin ne. So mun bi wannan matakai muka tabbatar da waɗannan ɗalibai cewa su ne suke wannan gaba ta ƙarshe kuma suke buƙatan wannan tallafi.
Muna yi kowa fatan alkhairi, sannan muna yi musu godiya da halartar wannan taro da aka shirya shi domin mu. Taro ne da aka shirya shi don a yayyafa mana ruwa saboda raɗaɗin da ke damun halin yanzu. Gaskiya ya yi abubuwan a jinjina musu sosai, saboda mun sani ɗalibai suna fama da takuri da raɗaɗi da hardship a wannan lokacin da ake ciki, sai ya zaɓi da ya yi mana scholarship. Gaskiya ya ba a kyauta a jinjina masa.
Shugaban ɗalibai na karamar hukumar Soban jihar Kaduna kenan lokacin da yake mika jawabin godiya a madadin ɗalibai na irin yadda ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya mai wakiltar karamar hukumar Soba, Injiniya Suleiman Yahaya Richifa, ya gwangwaje su da kuɗaɗe naira 30,000 30,000 domin tallafawa karatun nasa a matakin shekarar ƙarshe.
Daga can haɗakan majalisar dattijai da na wakilan da akan yi shugaban.
Tinubu ya bayyana da ƙariban shi wurin gabatar da kasafin kuɗin 2024 da dai alkalma ke nuna cewa shugaba Tinubu ya zazzage bayanai da daman gaske na wannan sanarin sununin suke kuɗi naira miliyan dubu sau dubu sau dubu ashirin da bakwai da miliyan ɗari biyar. Da cewan Tinubu dai a cikin wannan kasafi akwai naira miliyan dubu sau dubu sau dubu bakwai da miliyan dubu ɗari takwas wanda kuɗaɗe ne da za a ciwo bashin su domin cike giɓin da kasafin kuɗi na 2024 zai ba da. Shugaba Tinubu dai ya ce maganar bashi na ɗaliban da za su je domin kwankwaɗa karatu za a fara shi ne a watan Janairun nan. Sannan magana na tashin hauhawar kayan masarufi a Najeriya ce shugaba Tinubu nan ba da jima ba zai yi ƙoƙari domin sun yi tsare-tsare da tabbatar da ganin cewa kasafin kuɗin ya lura da wannan. Haka zalika a cewar shugaba Tinubu kasafin fa zai tabbatar da fara aiki a watan Janairu ta yadda kasafin kuɗin zai dace da bibiyar shekara da ake ciki. Alhaji shugaba Tinubu na kokawa akan matsalan tattalin arziki. Da coci dai zai girkakkun tsare-tsaren da zai tabbatar da ganin cewa tattalin arzikin Najeriya ya ƙara tarin batsa. Alhaji kakakin majalisar wakilai da Abbas Tajudeen yana ƙarin haske da tabbatarwa da tawaga ta shugaba Tinubu cewa ya zama wajibi mu gane fa cewa 'yan Najeriya sun ɗauki amana da amanna sun mika mana. Bai kamata kuma mu yadda da duk wani tsarin da zai tabbatar da ganin cewa mun kunyata idan al'ummar Najeriya ba. Da shi dai muna nan mun zira ido wa gwamnatin ka domin tabbatar da ganin cewa ka magance da yawan matsalolin da suke damu al'ummar wannan ƙasa.
Duk can kuwa tuna ka ji gwamnonin tarayyar Najeriya sun amince da a turawa dukkanin koce karamar hukuma da ke faɗin tarayyar Najeriya kudadenta da take samu na wata-wata kai tsaye ba tare da ya biyo ta asusun gwamnatocin jihar. Hakan kuwa na zuwa ne bayan da ƙungiyar nan ta mataimaka shugabannin ƙananan hukumomi ta tarayyar Najeriya ta rubuto ta takarda ta koke ga shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu akan yadda gwamnatocin jihohin suke takura ƙananan hukumomi. Sai dai kuma sakamakon amincewar da gwamnonin tarayyar Najeriya suka yi na turawa kowace karamar hukuma kuɗin ta kai tsaye a asusun ta ya sanya aka je hukumar da ke kula da harkokin kuɗi ta tarayyar Najeriya ta rubuta wasiƙar yabo da jinjina na amincewar da gwamnonin tarayyar Najeriya suka yi, yayin da shi kuwa aka ji shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar mataimaka shugabannin ƙananan hukumomin Lawrence Igochukwu ya bulle yana mai tabbatarwa da dukkanin mambobin ƙungiyar cewa ci gaban da ƙananan hukumomin tarayyar Najeriya suka samu na amincewar a sako musu kuɗaɗen nasu kai tsaye na zuwa ne bayan da suka rubuta waccan takardar koke. Sai dai can kuwa su tuna aka ji ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya ta ASUU ba su samu nasara ba akan karar da suka shigar a kotun nan ta ɗahar ma'aikatu ta tarayyar Najeriya, inda suke miƙa buƙatar su da a sako musu dukkanin kuɗaɗe na albashin watannin da suka kwashe lokacin da suke gudanar da yajin aiki a shekarar 2022. Sai dai kuma tuni ta aka ji kotun ɗahar ma'aikatan ta tarayyar Najeriya ta yi fatali da koke-koken da buƙatun da ita ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya ta ASUU ta shigar, inda take mai ƙarar cewa gwamnatin tarayyar Najeriya tana da damar da za ta ɗauki mataki akan dukkanin wasu ma'aikatan da ba su gudanar da aiki ba. Sai dai can kwashi matashin ɗan siyasar nan daga ƙaramar hukumar Kubau ɗin jihar Kaduna wanda aka fi sani da Umar Haskiya ya sake ɓulla ne a cikin shirin na wannan rana, inda yake mai ƙara miƙa godiyarsa ga Allah subhanahu wataala na yadda gwamna Malam Uba Sani ya samu nasara a kotun ɗaukaka ƙara da kuma ci gaba da kiran da yake ga al'ummar jihar Kaduna akan biyan kuɗaɗen haraji domin dai gwamnatin jihar Kaduna ta samu kuɗaɗen da za ta yi masa ayyukan more rayuwa.
Na zo miƙa godiya na ga Allah maɗaukakin sarki da Allah ya kawo mu ranar da duniya za ta san Uba Sani ne gwamna wanda aka tantance aka tabbatar ya cancanta ya zama gwamnan jihar Kaduna. Ina mutanen jihar Kaduna sai dama mai adalci ya yi muku adalci, to muna farin da baya misaltuwa, saboda duk wanda ya tsallake wannan siraɗin ya tsallake wani abu ne mai wuya wanda yana ganin kamar mutum ne a ce an kama ka za ka shiga kurkuku, an samu hanyoyin da a warware da magoya bayan Uba Sani farin cikin bai misaltuwa. Don miƙa godiyar mu ga Allah da maɗaukakin sarki da al'ummar jihar Kaduna, muna murna, muna mai fatan alkhairi, Allah ya ba shi ikon yi ma talakawa adalci, saboda Uba Sani dai mutumin bukatu mai hangen nesa, mai kai mai kuma abin da talakawan jihar Kaduna yana alfahari da ya yi alkawari zai baya karkara da birane. To shi ne da yana karkara, karkarar nan mun fara gani a kan haka dole mu kawo gudunmuwa na addu'a da kuma farin ciki. Abin da na faɗa shi ne a baya, ni muku ma haske ne, idan wani ɗan kubo ya ce ƙarya ne ko kuma.
Jihar Kaduna ya so ya taso ya zo garin Haskiya. Zai ga makarantu, ya zo garin Kaduna zai ga makarantu, ya zo hanya ta kai daga Bala, daga Makera zuwa cikin Wada a Kogi. An ka kula akwai Makarfi, an kai mata wutan sola. Idan ka kula da Kudan, an kai mata wutan sola. Idan ka kula akwai Soba, akwai Ikara, akwai Kubo. Wannan mutane ne wanda duka akwai Kubobin muna na faɗi muka wasu maganganu suna baya da a taimake mu da kuɗaɗen shiga. Duk wurin da yake da kuɗaɗen shiga raba ne ko ina roƙon al'ummar Kaduna don Allah su taimaka su biya ƙa'idojin raba. Idan suna biya, akwai kan zai duba karkara da birane ko muna aiki a karkara. Jami'an gwamnatin jihar Kaduna akwai wanda maka ni ka san ɗan siyasa ne, nakan ga kowa, kuma ka san matsayina na kan shiga, ni kuma ba ɗan wani ba ne ba. Har abada ina ga maka har a ce a ni ɗan wani ne, ni ba ɗan kowa ba ne. Allah ya ɗauka ni har na zo nan gurin. Don haka ni na ga jami'an gwamnatin jihar Kaduna da ƙungiyoyin siyasar jihar Kaduna suna farin ciki, suna murna, suna yanzu an kashe yanayin su ma a walwalar su kawai ta bambanta. Sakatarorin gwamnati da jami'an gwamnati wasu suna Kano, suna Kano wajen, wasu suna Abuja. Yanzu haka an kasa Kaduna ba kowa. Duk manyan gwamnati suna wurare daban-daban. Ana zauna inda za ku ba sabon shekara. Ko da Kaduna matsa ina kira a biya kuɗin shiga, a biya kuɗin shiga, saboda za a babu. Shi sa nake so a taimake mu don Allah, don girman Allah. Ba wai ga ku nake ma da duk jihar Kaduna. Ina roƙon lokacin gaba 23 don Allah idan ka mana da kuɗin shiga don mu je a raya karkara.
Matashin ɗan siyasa daga karamar hukumar Kubau ɗin jihar Kaduna kenan, Yusuf Umar ɗin da aka fi sani da Haskiya, lokacin da yake yi wa Allah subhanahu wataala godiya na yadda gwamna Malam Uba Sani ya samu nasara a kotun ta ɗaukaka ƙara, inda yake mai ƙara kira kuma ga al'ummar jihar Kaduna da su mara masa baya don tabbatar da samun nasarar gwamnatin a faɗin jihar Kaduna.
Ita kuwa a gefe guda kotun kolin tare Najeriya daidai ta yanke hukunci game da katakatar da ake na wa'adi da lokaci da za a karkare amfani da sabbi da tsaffin kuɗaɗe. Da cewan kotun kolin tare Najeriya kawai ta riga ta ba da dama 'yan Najeriya su ci gaba da kashe tsaffi da sabbin kuɗaɗen har sai baba ta gani, domin dai babu wata dokan da ta da amfani da irin waɗannan kuɗaɗe. Kuma ma cewan kotun kolin tare Najeriya gwamnatin tarayya ne za ta fitar da tsare-tsaren da zai tabbatar da makoman kuɗaɗen. Amma dai babu dalili a doka da zai hana waɗannan Najeriya kashe sabbi ko tsaffin kuɗi ma daman kuɗaɗe ne mallakar Najeriya. Sai dai daga can jihar Bayelsa kuwa gwamna Douye Dirin Bayelsa ne shi ma ya gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2024 na zunzurutu kuɗi naira miliyan 480 da miliyan 900. Da shi dai akwai kuɗi naira miliyan 41,000 da miliyan 722 da ya ɗaura akan kasafin kuɗin 2023 na naira miliyan 439 da miliyan 271. A cewan gwamnan dai ayyukan yau da kullum zai laƙume naira miliyan 154 da miliyan 96, kimanin kaso 46 na kasafin kenan, sa'ilin da ayyuka didin zai laƙume naira miliyan 257 da 777, kimanin kaso 53 na kasafin kenan. Su kuwa a gefe guda zaman zauren majalisar dattijan Najeriya ne suka gwaggwabi kudirin da ke na ma'ayi garan bawul wa dokan zaɓen wannan ƙasa. Musamman dai maganar ɗan takara da ya riga mu gidan gaskiya, yadda jam'iyya za ta maye gurbin shi da wannan takara. Da sauran batutuwan na ɗan majalisa Karimi Sanda daga Kogi ta Yamma ya ce ya kamata a ƙara dubin su. Amma nan take bayan gabatar da wannan ƙudiri ne 'yan majalisar dattijan Najeriya suka yi mara dukan shinkafa shimu, da suka jaye jiki daga duk wani matsayi na ci gaba da garan bawul wa dokan zaɓen da suka ce bai kamata a yi shi a wannan lokaci ba.
Can kuwa shi babban sufeto janar na 'yan sandan tare Najeriya ne aka ji bula yana mai faɗin cewa wani lokaci ma sojojin tare Najeriya sukan gudanar da aiki kamar irin na 'ya'yan ƙungiyar nan ta Boko Haram, saboda yadda sojin tare Najeriya suka kai wani sumame na hari a shalkwatar 'yan sanda da ke jihar Adamawa da ya sanadiyar mutuwar Sufeto Daniel Jacob a ranar 21 ga watan Nuwamban nan da muke ciki. Yanda shi ma aka ji tsohon babban hafsan sojin ƙasan tare Najeriya Theophilus Danjuma yana mai zargin cewa tsohuwar ministan man fetur ta tare Najeriya Diezani Alison Madueke ta yi matuƙar fice wajen cin hanci da rashawa a tarayyar Najeriya, wanda har ma aka ji yana mai karata Diezani Alison Madin ta kafa tarihi mummuna akan batun danne manyan kuɗaɗe a tarayyar Najeriya da ya ce har zuwa wannan lokaci ba a samu wanda ya aikata irin hakan ba. Daga karamar hukumar Giwa kuwa ɗaya daga cikin al'ummar yankin ne Malam Isaac Shu'aibu Gangara, wanda aka fi sani da Isiya Batu ne Ya taso yana mai jinjinawa shugaban hukumar alhazai na jihar Kaduna, Dr. Yusuf Yakubu Arrigasiyu, game da inganta aikin hajji da kuma lambar yabo da ya samu. Game da kira ga gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, da cewa ya ci gaba da riƙe Arrigasiyin saboda al'amuran aikin hajji ya ƙara inganta a jihar Kaduna.
Ai abin da ya taso ni mai sauƙi ne kuma mai daɗi ne, saboda na farko in yaba ma shugaban hukumar alhazai ta jihar Kaduna a Rigasiyu kenan, saboda ba a taɓa yin aikin haji a jihar Kaduna wanda har ƙasar Saudiya ta bashi lambar yabo, kuma sanadiyar haka har ma shi ma mai girma gwamna Malam Uba Sani ita ma shi ma aka bashi lambar yabo. To kaga ai bai yiwuwa a ce ni mu ji wannan abu ban zo na yi godiya ba, saboda bai kamata a ce in bari yan adawa su zo suna maganar suna yaban ɗana ni ban zo na yabe shi ba.
Amma ba ku ji ana ta korafe korafe ba na aikin hajji ya ba da wahala ba?
A'a, wanda dai wai faɗi haka wannan ya hasada ne mutum, ko shi ne su duna an kasa dudan kan hasada, ya san ba wani alhaji da ya sha wuya a jihar Kaduna a bana. Ai an san alhazan da suka sha wuyan amma ba na jihar Kaduna ba. To a ba ka lambar yabo Saudiya fa, ka san dai Saudiya ba za su ba ka lambar yabo dan ƙarya ba, sun ba shi lambar yabo, sun ba mai girma gwamna lambar yabo game da wannan aikin hajjin da aka yi na bana. To kaga dole ne mu ji daɗi, mu yi godiya, mu kuma ƙara nuna mai girma gwamna a riƙe wannan bawan Allah domin ya ci gaba da riƙe wannan hukuma, domin mutanen mu masu zuwa aikin hajji su ƙara samun sauƙi, su ƙara jin daɗi, ba kamar yadda ake yi ba a wata shekara sai kaga an ɗauki alhazai a je mai cin goro daban mai jan baki daban.
Amma ana ta magana cewa in dai aikin hajji ne ana so a shirya nesa da ƙofa, yanzu gashi nan ana tawowa gurin manoma da ke tattara kuɗaɗe, an ce sai a jiya ake, amma har yanzu abin ba.
To su yi haƙuri, ai wanda zai dambe da kuturu bai cewa ya shirya, hannun shi a dunkule yake. Wannan bawan Allah a Rigasi yana nan ya gama shirya, kamar yadda ba raba wanda kwaban shi ya ciwon kai, to bana ma insha Allah wannan bawan Allah babu wani alhaji da zai koka.
Wasu wai sai ya batu so kuke ku ce kuna so ya ci gaba da miƙe kafa a wannan kujera?
Ya zauna daram dam. Kuma ina so in nuna ma jama'a cewa akwai abin da ke faruwa. Mai girma gwamna, kai mutum ne mai adalci, saboda adalcin kama karamar hukumar da dan takarar PDP ya hito nan ka je ka kaddamar da aiki saboda adalci. Mai girma gwamna, akwai abubuwan da ke tasowa, da Allah don Annabi mai girma gwamna a yi adalci akan abin, domin mahas a kowa ina akan samu, in kai abin arziki zaka samu masu yi maka.
Wani abubuwa ne wai?
To ai ka san abin al'amarin kura ba ta yin cikin shege a ji a bakin akuya, ka bari wata rana zomo zai wani.
To amma kila ka ce gwamna ya sa baki kuma akan abin da bai sani ba.
A ya sani, ai ci shi in ya faɗa ka ai ya mai girma gwamna ai ya wuce dan la'ar rufe shay'an.
Me kuke so yayi?
Muna son ya ƙara riƙe wannan shugaban hukuma ne.
Kun ji raɗe raɗin za a cire shi ne?
A'a, ai kamar dai yadda na ce maka a dai bata haka kurman baki ne, domin in ka ji yan adawa suna faɗin abu to akwai magana a ciki. Saboda haka don Allah don Annabi a bibiyi maganan nan da yan adawa 'ya'yan jam'iyyar PDP suke yi cewa akwai wani lauje cikin naɗi da ke tasowa game da abin da ake so a yi a hukumar alhazan nan ta jihar Kaduna. Sannan kuma a ƙarshe mai girma gwamna, ina tama ka murna a madadin shugaban hukumar alhazai ta jihar Kaduna a Rigasi, muna maka murna game da tsallakewa kai da kai a shari'an nan, yadda kai nasara Allah kuma ya baka nasara. Kuma ina so in ga ma 'ya'yan jam'iyyar PDP kujeran mai girma gwamna in dai wannan kujera ne to su yi haƙuri, wannan turmin danya nan gari nan bari. Kuma in dai Malam Uba Sani ne wannan kujerar ta gwamna, in Allah yadda ko da an je Supreme Court na san insha Allahu jaka a mayanka ta ce sai ta Allah.
Ɗaya daga cikin al'ummar giwan jihar Kaduna kenan, Malam Isaac Shu'aibu Gangara, wanda aka fi sani da ya siya batu lokacin da ya zaburo a sukwane, yana mai ƙara jinjinawa shugaban hukumar alhazai na jihar Kaduna, Dr. Yusuf Yakubu Argasi, da ya ce ya inganta salon aikin hajji a jihar Kaduna. Saboda haka ne ma da yake mai ƙara kira ga gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna da ya ƙara riƙe shugaban hukumar alhazan Argasiyin saboda ya ƙara inganta al'amuran aikin hajjin a jihar Kaduna.
To sai dai koma menene tsakanin mu da masu sauraro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da daɗin zukatan za mu karanto. Irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗawa alƙalai su guji haddasa rigima a ƙasa. Saƙon Yusuf Gangara. Ita kuwa Hindatu Salisu Tama cewa ta yi an ce ka ce kuna warware mana zare da abawa akan siyasar Najeriya, kana kuma muna fahimtar halin da ƙasar mu ke ciki. Mai wannan saƙo kuwa cewa yi an ce ka ce ku miƙa mana saƙon kiranmu ga al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanja, lokaci yayi da za mu zaɓi gwarzo jajirtacce matashi na matasa, sun fi shi shekaru shi kuma ya fi su kishi, wato Comrade Muhammad Bello Dabai. Sako daga shugaban ƙungiyar matasa masu rajin samun nasarar jam'iyyar APC a gundumar Yakaji, Shu'aibu Ismail Kokami. To kuma dai za ku iya turo sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida na Riga. To kuma dai Ne su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata zan ci ɗabar musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanakin sun dawo 1277 ne kacakal. A yi ban kwana da kujeri da madaida za a zuba gaman katari babu kiran kuna gida ba tsigo suka madafiko ba. Mutuwa ba ta zo ta an gabar sa take faɗaɗa akan madafiko ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Abuwan ku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawa ya an gajiye da tabɗayin kai ga magwanda labkata nan hauro biya da ke cikin kuta kutayin ta ba warima na kafar ahuhu da shaɗare margulayi. Gaba su wajen bolan dina bayan RBZ ba yi zamara da baɗan kurka'un hauro biyawa cewa za su ga ta ba warima ba. A yi mayo a tabbatar da kula'a ya yi safa-safa da yanzu ka ya zama jan da jannara ƙara da ƙara jiba hauro biyawa suke kul'a ya yi tsadar remar haurura. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin Yara kan shirye-shiryen na An Ce Ka Ce, sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.